Kamo tsohon ministan lantarki a Najeriya wanda kotu ta yanke wa hukuncin shekaru 75 a gidan ajiya da gyaran hali, wato gidan yari. Bar ku ji yadda hukuma ta kama shi. Kamar yadda idan ku yake gane muku, Sale Mamman kenan, wanda shine tsohon ministan lantarki a Najeriya zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, inda a wannan rana ta ranar Talata 19 ga watan 5 na shekarar 2026 hukuma mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annaci ta EFCC ta cafke shi a cikin wani gida a yankin Rigasa da ke jihar Kaduna, inda aka same shi tare da wasu mutane guda biyu masu bashi tsaro ko kuma kariya a cikin wani gida a yankin na Rigasa. Da tuni zuwa yanzu hukumar ta EFCC ta ci gaba da faɗaɗa bincike a wannan gida da aka cafke shi. Idan za ku iya tunawa, Sale Mamman, wata babbar kotun tarayya da ke birnin tarayyar Abuja a makon da ya gabata, 13 ga watan Mayun nan na shekarar 2026, ta yanke masa hukuncin zaman gidan ajiya da gyaran hali na tsawon shekaru 75, biyo bayan samunsa da laifuka ɗaiɗai har guda 12, ciki har da laifin haɗa baki da kuma almundahana da laifin karkatar da kuɗaɗen al'ummar Najeriya a ma'aikatarsa da yayi a wancan shekaru. Da akalla kotun ta same shi da laifin karkatar da sama da biliyan 30 na kuɗin talakawan al'ummar Najeriya, inda kotun ta yanke masa hukunci a daidai gabar da bai bayyana a gaban kotu ba, baya gaban kotu aka yi wannan hukunci. Da kuma yanzu a wannan rana hukumar ta EFCC, kamar yadda kuke gani, ta tabbatar da kama shi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.